أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan musulmi, mu a taƙaice ta wannan sati tana ƙara jaddada mana abin da muka sani kan ladubba waɗanda musulunci ya koya mana mu musulmai. Kuma musuluncin gada Allah aiko ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ƙara jaddada mana maɗabi'u da karantarsuwa ta addinin musulunci. Komi na rayuwa Allah ya kawo ciki. Allah ya faɗa cikin littafi mai girma Alƙur'ani cewa ma farraɗana fil kitabi min shay'in. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ce qul inna hayati wa nusuki wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu, har zuwa ƙarshe. To ya musulmi, an yi mana ƙwaruwa, an ƙware mu. Kahirai da Allah haɗa mu zama da su cikin duniyar ga sun yi wani namijin ƙoƙari wajen karance ɗabi'un musulunci, sun cusa cikin littattafansu da aka karatu. Sai ya zama musulmi yau shina shawar rayuwa irin ta Turawa, amma kuma bai shawar rayuwa irin ta addinin musulunci, saboda ya jahilci addininsa. Da mun fahimci addinin mu da ya kamata, to ba rayuwar kahiri ba za ta ba mu shawa ba. Rayuwar kahiri ba ta da shawa, rayuwa ce ta jahiliya, rayuwa ce ta ɓata. Rayuwar musulunci ita ce ingantattar rayuwa, ita ce rayuwa ɗayyiba. Allah ka ba mu ita. Don haka addinin musulunci, kamar da muka sani, addini ne da aka nuna mana mu wadatu da halat, mu nisanci haram. Kahiri, da an ce kahiri, to wannan sunan na kahirci ya ɓadda komi. Shi kahiri bai da haram, shi bai da halat. Da an ce kahirci, shi kenan komi an gama. Shi yasa malamai suka ce la zamba ba'dal kufur, babu wani zunubi bayan kafirci. To mu musulmi, al'umman zon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu gadama ne domin shi tsabtace mu, shi bambanta mu da kafirai. Don haka a musulunci, yan uwa musulmi, hikimar da Allah kawo ta ni'imar musulunci, musulunci ya aza muna, ya tsara mana rayuwa ta abada. In mun bi wannan rayuwar, mu gama duniya lahiya ko mu iske Allah wanda ya kaso mu same shi. Allah ka ba mu wannan dama. Musulunci ya koya mana kyakkyawan mu'amala da wanda ba musulmi ba. Allah na ce masa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wala tasubbanna allazina kafaru, kar ku zage kahirai, fa yasubbu Allah adawan bi ghairi ilmi. Don haka musulunci ya hana ka zage kahirai abin da suka yi, abin da aka aza mana wannan dai kahirci bai da kyau, kuma duk mai yi ne bai da rabo inda Allah. Shi yasa kuka ga duk irin yadda suka ta'adiya, su ƙetare iyaka, su aibata manzo mu annabi sallallahu alaihi wasallama, ko su aibata alqur'ani, ko su aibata masu biyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tun ba a ce mu mai san musu raddi ba. Saboda mi? Su jahilai ne. Shi yasa Allah ta annabi sallallahu alaihi wasallama wa idza khadabahumul jahiluna qalu salama. To jahilai ne, ba su san Allah ba. To wanda bai san Allah ba, kai da ka san Allah kana zama ɗaya da shi? To saboda haka musulunci ya koya mana muka zama wanda ba musulmai ba. Musulunci yana kiran mu zuwa ga adalci, wanda shi an ka rasa lokacin gana mu adalci. Malamai suka ce abin da an ma'ana adalci, aza abu wurin da ya kamata aza shi. Abinda azzalunci kuma, ɗauki abu da wurin da ya kamata a kashe inda bai kamata ba, an ce shine zalunci. Sannan musulunci ya karantar da mu makarimul akhlaq, ɗabi'u masu kyawu. Malamai sun ce abin da aka ce makarimul akhlaq shine abin da koyo shi mutane na shawa ka in ka aikata shi. Shi yasa Allah ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa innaka la ala khulqin azim.
Sannan musulunci kuma ya haɗa mana tsarkakanmu ta waje da ta ɓoye. Musulunci ya nuna mana mu tsare halussanmu da gabanmu sai abin da Allah ka so mu yi da su. Ya hana mu daga duk abin da zama cuta ce gare mu duniyar mu da lahirar mu. Musulunci ya shar'anta mana ladubba tare da rayuwarmu, mu kanmu rayuwarmu to musulunci ya ce ga da za mu tayar da ita. Allah ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Shekaran jiya aka ce wani matashi Kano ɗan shekara 10 ya yi hangin ɗin kai ne saboda hitanar duniya. Suna nan da yawa, wai shi ke na saboda jahilci ga Allah, baka san Allah ba, wai tun da ka bi baka samu, wai bari ka kashe kanka. To aka ƙara maka kanka azaba kenan. To musulunci ya ce, Allah ce kan mu kashe kanunmu. Kun ga duk wannan tausayi ne na addinin musulunci. Ko ka ƙone kanka, ko ka sha wata guba wai don ka yi saurin mutuwa, to miron Allah da kai ka kashe kanka, wa ka cuta ma? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya kashe kai ne da abin nan da kashe kai ne lahira aka mai azaba. Ka in kai hangi ɗin kanka, to a azan Allah iyazan billah, wannan abin da kawa kanka hangin da shi za a hange ka. Duk wanda hitina ta yi yawa, kakkai ƙoƙarin kashe kanka, roki Allah mahita. Ai shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka cewa mu roki Allah tsari daga abu duk mun kai sallah ka mu sallami. To daga ciki akwai fitnatul hayat, hitina rayuwa. Hitina rayuwa ba musiba ta kai gare ta, Allah shi kare mu. To sannan kuma musulunci na karantar da mu, sanar da mu ladubba na zama da wanda ba abin nan namu guda ba, kai da adabu na wajen cin abinci da abin sha, duk musulunci ya koya mana. Kuma duk wanda mun kai wanda annabi ya karantar da mu, lada Allah zai ba mu. Haka nan wajen kwanan mu, annabi ya ce ga da muka shiga kwana. Wajen halkawan mu, annabi ya ce ga da muka halkawa, duk ibada ta muka yi. Allah muna godiya gare ka. Shi yasa Allah ta'ala ce ya ku mu'minai, ya ku wanda kuka imani, to kada wanda ya kuskure mutu cikin ƙwace yana musulmi. Allah ka sa mutu muna musulmi. Sannan musulunci ya koya mana yadda in za mu tahiya, in muna gira ga abin da muka yi, in mun tahiya kuma mun kama hanyar tahiya kuma ga abin da muka yi. Duk ibada ce in mun da Allah ce da manzo ne. Lokacin lahiyar mu ga abin da muka yi, lokacin rashin lahiyar mu ga abin da muka yi. Duk wanda mun kai wanda Allah ce da manzo ne, to duka lada Allah ka ba mu. Shi yasa Allah ta'ala ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah na haɗa masa babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun wannan hajjul wada'i da manzon Allah yayi, da aya ga ta sauka cewa tun daga wannan ranar shekara ta 1444 yau da kwana kuma 21. To tun wannan lokacin Allah ce to yau ya cika muku addini, ya ku al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa atamamtu alaikum ni'imati, Allah ce duk ni'imomi ne ya cika mana su. Allah ya kara mana ni'imominka. Allah ce waraditu lakum al-islam dina, kuma na yadda muku da addinin ga na musulunci, babu addini sai shi, babu addini sai na musulunci. Haka Allah ya ce, kuma kowa mu shi ɗauki haka nan, tunda Allah ya kawo ayar da ba gaba. Allah ce duk wanda ya bi wani addini wanda ba musulunci ba, wa huwa fil akhirati min al khasirin, gobe kiyama tababe zai tashi. Allah ka tsara ga tabewa. To duka a taƙaice waɗanga ni'imomi da Allah ya yi mana mu musulmi, saboda Yahudawa da Nasarawa da Dujjalawa sun garwayu da mu, sun rinjaye mu, sai wasu na ganin ai shi musulunci masallaci ɗaya aka yi ne, iyakan musulunci dai a ta yi sallah kawai, da an taso an ga musulunci kuma sai an dawo ta sallah. Tir, wagga fahimta ba ta yi ba. Sun ka raba addini da rayuwa, wannan kuskure na babba. Mu kan musulmi rayuwar mu gaba ɗayanta addini ta. Duk ko inda ka samu rayuwar ka ba musulunci ciki, to ka halaka kai musulmi. Tunda anytime mala'ikin musulunci na aka ma attack, mala'ikin mutuwa kowane lokaci na attempt ɗinka. To shi in ya iske ka inda kace babu addini, sai kaka kenan, kaga mutum ya mutu kahiri. Shi yasa Allah ta'ala ce ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna fa, wala tamutunna fa, wala tamutunna fa.
Illa wa antum muslimuna. Shi yasa koyaushe addinin Musulunci to ana nuna mana mu zan bisa musuluncin nan muke. Duk inda ka samu kanka, wai don kaji an ce an ka nan babu addini, a kai ga zuciyarka kan wallahi musuluncin nan shina nan kamar dutsen huɗu ko hira dutsen huɗu cikin zuciyarka. Kakka taɓa yarda da wannan ta'asa, ai a bari sai an kuwa masallaci a yi musulunci. To nan da kake an ka ce babu shi, to sai kaka kuma. Kaga kenan nan in gina ta rubce ta faɗo ma, ko an ka dasa wani gwamna ya tashi da ku, sai kaka. Allah ka sa mutu muna musulmi, ka sa mu kare muna musulmi. Don haka masu irin wannan rubabban fahimta, to mu nisance su. Musulunci kan ko ina rayuwa ta zama shamila. Ana son rayuwar musulunci zan cikin komi. Shi yasa masu wannan abin sai suka tohuwa suna ta kutsawa cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba. Komi suka samu, tunda babu musulunci can, sai su yi ta harkokinsu, su yi yaudara, su yi zamba, su yi algusu, su yi duk wanda sun ka ga dama, su yi rantsuwar ƙarya, su yi zalunci, su yi ƙarya, su yi cakuɗe da gaskiya da ƙarya, shi abin hawansu. Sannan suna iya su mutu bisa ga wannan hanya ta babu addini saboda baɗar duniya. Shi yasa Allah ta'ala ce wasa ya alamar lazina zalamu ayyamun qalabin yanqalibun. Da sannu waɗannan da sun ka zalunci kanunsu za su juya, duk inda abin juya su ya kasance, can Allah zai juyar da su, can za su ƙare cikin wannan mugun hali. Allah ka kare mu. Shi yasa hadisi ya to daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zamani zai zo akan mutane, mutum bai damuwa da duk abin da ya kamo, abin nan halal na ko haram, babu ruwa ne, tunda an koya mai ce addini masallaci aka yi. To har da masallacin yanzu ba tsira ba, tunda yanzu wani sallah ɗaya ka zo kwanan sabon da sace na wani kakin, har da masallacin bai tsira ba. Ya taho sallah sace takalmin mutane, ya taho sallah ɗauke wayan mutane, ya taho sallah ɗauke abin hawan mutane, wani kuɗi na sun haɗe, wani ya gani ya danne wajen sallah. To kenan kaga har da wurin addini ba tsira ba. Kenan ba abin da an makoma ga kawai mu ji tsoron Allah, mu riƙe addinin ga shi ka sa mu tsaya wurin da Allah ajiye. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Saboda ka yawa musulmi, musulunci a ko ina muke to bai ba a raba shi da rayuwar mu ba, gaba ɗaya rayuwar mu, in ji Allah. Qul inna hayati wa nusuki, Allah ce annabi ka faɗa mabiyanka, rayuwata da yankana da mutuwata duka lillahi rabbil alamina. Allah ka ba mu ikon dagewa da riko ga addininka. Allah, duk abin da zai sa a raba mu da addinin mu, duniyar mu da lahirar mu, Allah ka tsare mu daga gare shi. Allah ka sa mu cika muna musulmuna. Allah ka sa mu tashi muna musulmuna. Allah ka sa mu cikin aljanna ka muna musulmuna. Allah ka sa mu dace. Allah muna roƙonka, Allah ka ba ƙasar mu lahiya da zaman lahiya. Allah ka ba ƙasar mu lahiya da zaman lahiya. Allah, waɗannan fitintinu da suka ta yawo cikin ƙasar gata mu, Allah ka muna maganin su. Allah ka muna maganin su. Allah ka kare mu daga gare su. Allah, waɗanda ka ba da goyon bayansu da gudunmuwarsu domin a tadda hankalin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka tadda hankalinsu. Allah ka mai musu baka aniyarsu. Masu wannan mugun ɗabi'a in suna da rabo, Allah ka shirye su. Allah, in ba su da rabo, Allah ka kawo musulunci da musulmi maganin su. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الرحمن.